To in an zo za a yi hujjatayya, komai cika bakin mutum da cewa ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya iya baki, ya yi kaza, in dai ƙarya ya kama ya siffanta Allah da siffar da ba ta Allah ba, ko ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffar da ba ta manzon Allah ba, in an zo za a yi zube banɓarya ta ce shi ma yana da hujja. Allah ce ban saki duk wa'annan maganganun banza nasu, na ƙabiru muna jifa bil haƙƙi da gaskiya alal baɗil ta dira akan ƙarya, maguhu sai ta dake ta a maɗiga, sai ga ta ta. Dan me za a bar mutane su zauna da wancan jahilci? Za ku ce to gwamnati ta shiga tsakani, kan ko ne da ke wani kar kaza kaza, a zo a yi hujjatayya. To dama Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun wa lahu man fis samawati wal ard, har zuwa ƙarshe. Kaga wanda ya ce ga wani Allah na biyu, ya siffanta Ubangiji da siffar da ba za ta shiga ba, dan ku Allah ɗaya ne. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To in an zo za a yi hujjatayya, komai cika bakin mutum da cewa ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya iya baki, ya yi kaza, in dai ƙarya ya kama ya siffanta Allah da siffar da ba ta Allah ba, ko ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffar da ba ta manzon Allah ba, in an zo za a yi zube banɓarya ta ce shi ma yana da hujja. Allah ce ban saki duk wa'annan maganganun banza nasu, na ƙabiru muna jifa bil haƙƙi da gaskiya alal baɗil ta dira akan ƙarya, bayan maguhu sai ta dake ta a maɗiga, sai ga ta ta hala da wani wanda ba Allah ba ma sun nakasa darajar manzon Allah da wata siffa ba, wala kumul wailu mimma tasifun. Rarraba azaba naku ne wanda kun samo masifa ku ne daga abin da kuke siffanta wani Allah da shi, ko kuke naƙasa darajar manzon Allah da wannan siffantawa. Wala kumul wailu mimma tasifun. Saboda haka ya jama'a, kun ga wace irin haɗuwa ce ɗin ɗariƙa ba su. Daga cikin sun san abin da suke ƙarya ce. A zo a yi hujjataya, amma banda muƙabala. Banda muƙabala, me yasa kuke tsoro? Banda muƙabala fa suke ce, banda mu ba mu zo muƙabala ban ci su. Ba shi suna tsoron muƙabala. Da aka gama magana aka dafa su da ƙasa gaba ɗaya. Ai wannan ma, ai su ma sun san, ai sun san magana. Usulubin da kawai ne kawai, matsalar usulubin kawai. Gaskiya na faɗa eh. Menene usulubi? Kai gatsa. Faɗa gatsar shi ne ya mayar da gaskiya ba gaskiya ba. To faɗar gaskiya kai tsaye ɗin dokar Allah ce. Ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahili inna kafainakal mustahzi'in. Fantsamawar doka ce. A tsage gaskiya a faɗa manzon Allah, Allah ya ce yayi haka. Wani ya wani ce, ai ka faɗa ne da zafi. To gaskiya na faɗa eh. To zafi a faɗa maka gaskiya ka ce zafi, wuta ta fi wannan ƙaryar taka da ka zamanto sanadin shiga wuta ɗin. To da aka zo rabawa za a yi miƙa hannun baiwar mu kaɗai aka ba. Ba a bayar a Jud ba, ba a bayar a Gwom ba. To wanne ne ya zama ana jin sa? Rahimallahu imra'an alima qadara nafsi. To ka san wani abin da zai baka cewa ya kamata mu san kanmu? Shugabannin Izala akwai masu sukan Sunna Hospital. Shugabannin Izala. Amma ai Allah ɗaya ne. Ba ta lokacin da ba Allah ba. Wanda duk ba Allah ba, Allah ne ya yi mu. Abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah ne yake ba. To dan mai wani zai ce wani shehu sa Allah? Kuma a ce za a kare shi, wai za a kare shi ba ce makafiri.
Don me wani zai ce matarsa mai haƙorin gaba ita ce ta kawo man kuɗi gida? Mana razaku.
Allah.
To in an zo za a yi hujjatayya, komai cika bakin mutum da cewa ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya iya baki, ya yi kaza. In dai ƙarya ya kama ya siffanta Allah da siffar da ba ta Allah ba, ko ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffar da ba ta manzon Allah ba, in an zo za a yi zube ban ƙarya ta ce shi ma yana da hujja. Allah ce ban saki duk wa'annan maganganun banza nasu, na ƙabihu muna jifa bil haƙƙi da gaskiya alal baɗil ta dira akan ƙarya, maguhu sai ta dake ta a maɗiga, sai ga ta ta To dan me yasa a bar mutane su zauna da wancan jahilci? Za ku ce to gwamnati ta shiga tsakani, kan ko ne da ke wani kar kaza kaza, a zo a yi hujjatayya. To dama Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun wa lahu man fis samawati wal ard, har zuwa ƙarshe. Kaga wanda ya ce ga wani Allah na biyu ya siffanta Ubangiji da siffar da ba za ta shiga ba, dan ku Allah ɗaya ne. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To in an zo za a yi hujjatayya, komai cika bakin mutum da cewa ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya iya baki, ya yi kaza, in dai ƙarya ya kama ya siffanta Allah da siffar da ba ta Allah ba, ko ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffar da ba ta manzon Allah ba, in an zo za a yi zube ban ƙarya ta ce shi ma yana da hujja. Allah ce ban saki duk wa'annan maganganun banza nasu, na ƙabihu muna jifa bil haƙƙi da gaskiya alal baɗil ta dira akan ƙarya, fa yadmaghuhu sai ta dake ta a maɗiga, sai ga ta ta hala da wani wanda ba Allah ba ma sun nakasa darajar manzon Allah da wata siffa ba. Wala kumul wailu mimma tasifun. Rarraba azaba naku ne wanda kun samo masifa ku ne daga abin da kuke siffanta wani Allah da shi, ko kuke naƙasa darajar manzon Allah da wannan siffantawa. Wala kumul wailu mimma tasifun. Zo da haka ya jama'a, kun ga wace irin haɗuwa ce ɗin ɗariƙa ba su. Daga cikin sun san abin da suke ƙarya ce. A zo a yi hujjatayya, amma banda muƙabala. Banda muƙabala, me yasa kuke tsoro? Banda muƙabala fa suke ce, banda mu ba mu zo muƙabala ban ce su. To ashe suna tsoron muƙabala. Da aka gama magana aka dafa su da ƙasa gaba ɗaya. Ai wannan ma, ai su ma sun san. Ai sun san.